Renin wayo ne, sun ma rena mutane hankali wallahi. Su haɗo fici-ficin abubuwa su kawo mutane, wannan shine lefe? Saboda sun rena mutane hankali? Yar ai ta zama tsana kenan.
Wallahi kwata-kwata ma abin mamaki ke. Kwata-kwata sun raina ni.
In ba rena miki wayo suka yi ba ma sa haɗo wannan lefe su fara dun faro ki da shi? Fi sabilillahi. A gaskiya wallahi ba su isa. Saboda ni na ga kamar in ba na tashi na tsaya ba, ke ba za ki iya yin komai ba saboda sanyin ki yayi yawa. Shi yasa na shiga cikin lamarin dumu-dumu. Wallahi ba su isa. Kayan lefe sai ka ce kayan wasa?
Kin ga mahaifiyar yaron ne take kira.
Ai ki ji me tace?
Hello? Eh. Eh. To.
Wai me tace?
Tambaya take wai nan ne aka kawo kayan lefe din?
Bata ma san inda ta aiko ba kenan.
Haka ya nuna bata sani ba kenan, ɗanta yana da ƴan matan da yawa nake gani. Biye biye kawai yake.
To wallahi ba su isa ba. Na rantse da Allah ba su isa ba. Domin idan ba mun ta kai bari ma na tashi na tsaya akan wannan lamarin ba, don ke kan ba za ki yi amfani komai ba. Shi yasa suke rena mana wayo wallahi, amma wallahi ƙarya suke, ba su isa ba.
Shi yasa nake son ki a cikin al'amurana don saboda ni ba zan taɓa.
Wallahi ina so ki fahimce ni, ki san cewa kina da aminiya ta kirki ta ƙwarai wanda za ta iya karɓa miki yanci. Na wane mutum? Wallahi ƙarya suke, sun yi da wanda suke.
Hello? Abdallah. Kana ina? Eh, an kawo. Baka san abin da yake faruwa ba ne?
Salamu alaikum. Na gajiya, an tashi lafiya? Ya gida, ya kowa da kowa? Ya yaran? A kowa lafiya kalau. Ya naku yaran? Madalla, suna nan lafiya. Na gode, daman ce bari in gaishe ku. Na gode, sai anjima.
Alaikum.
Alaikum salam.
Umma, ina kwana?
An tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. Umma, don Allah, don Annabi Umma ki yi haƙuri. Don Allah Umma ki yi haƙuri, ki janye maganar ki akan cewa ba zan auri Abdallah. Don Allah Umma ki yi haƙuri. Don Allah, don Annabi Umma ki bar ni na aure shi. Umma, akan kayan lefen da ba su kai sun kawo ba. Ba fa dole ba ne sai an yi aure da kayan lefe. Kawai sadaki ne ya zama dole a aure. Don Allah, don Annabi Umma ki yi haƙuri.
Kin gama? Tashi ki fice min a nan. Na ce ki tashi ki ɓace min a nan.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum. Sannu da zuwa.
Na kwana.
Lafiya kalau.
Shi lafiya.
Lafiya lau kuke?
Ya nake ganin ran kamar ranki a ɓace. Ko dai magana ce dai ta ƙara tasowa.
Ba ƴarki bace yanzu ta tashi daga nan. Wai na yi haƙuri na amince ta auri wannan yaron. Kayan lefe ba dole ba, ko sadaki kawai a karɓa.
Wace irin yarinya ce wai ita da ba ta jin magana? Anya wannan abu lafiya kuwa? Ina take?
Yanzu na kore ta ɗaki.
Bara in je in same ta. Me yasa baki tunani ne? Eh? Baki san gata mahaifiyarki take miki ba? Wai wannan yaro ƙarya yake miki ko kuma ƙaryan da ya miki ya ce miki sadaki ke da muhimmanci a kayan aure. Ke ka ɗauka wallahi ƙarya yake. Ai a haɗa miki kayan lefe komai da komai kamar na kowa, ke ma kina jin ka daɗi. Ai shine aure komai. Amma kawai za a ɗauki sadaki a baki kawai shikenan a ci an kai ki? Ai ba shi ba ne, bai yi ba. Ke baki ga duk abubuwan da muke yi na saboda mutuncin ki ba ne fi sabilillahi. Amma ke ki zauna wai sai wannan yaro, sai wannan yaro. Na tabbatar muke zai ba shi kaɗai ba ne namiji ko kuma ki tabbatar da cewa ke ma mace ce kuma yarinya ce ke. Ko? Ki haƙuri to. Ki daina kuka, kin ji? Ba ki daina irin wannan abun da Allah ya ce ki shiru. Ana miki gata ba ki gani wannan yarinya, wace irin yarinya ce ke? Wani irin hali ne haka? To shikenan. Amma dai ki yi tunani wallahi. Kullum kuka kullum. Aiki ɗaya? Muna nan muna miki yaƙi ke ba ki gani. Gani kike ma ƙin ki muke yi ko?
Eh? Ba ki da mutunci? Eh? Eh?
Wallahi ka ƙara sa hannunka ka dake ni a cikin gidan. Wallahi komai zai iya faruwa.
Okay. Ashe ma kina da bakin magana? Na so. Wulaƙanci? Eh? Dan wulaƙanci? Ni za ki wani rashin mutunci? Eh?
Wai kai baka da tsoron Allah ne a rayuwarka? Ka mai da ni sai ka ce wata jaka a cikin ka neman irin wannan dukan, jaka ce ni.
Magana ma za ki gaya mu? Ban da tsoron Allah? Eh? Ban da tsoron Allah? Ban da tsoron Allah? Da ke nake? Ban da tsoron Allah? Eh? Ni jahili ne kenan. Ban da tsoron Allah? Ban wulaƙanci? Eh? Za ki rashin mutunci. Buɗe. Ki buɗe na ce. Ki buɗe. Ba matsala. Nan da shekara ɗaya zan ta zama akan gadon nan har in garin da tunda ke baki da mutunci, ni ma ban da mutunci.
Ba ki buɗe ba ko? Eh?
Umma, lafiya dai?
Bata gaya maka ba ne? Wai bata gaya maka ba? Kan jan baki guda uku, jagira ɗaya, su dawo da kayan aure su ce ba za wai sai an cika? To ƙarya suke, ba su isa ba wallahi. Auren nan ba a yin shi, an fasa. Sai dai duk abin da zai faru ya daɗe bai faru.
Umma, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Shi fa aure dama ya gaji haka. Kuma duk irin abubuwan da suke faruwa a aure irin wannan alheri suke zama.
Ya gaji irin wannan ko? Akan jan baki guda uku, jagira ɗaya. Idan kai ya gada a gare ka, ni bai gada ba. Ka je ka auro yar wadda ba su san darajar mutane, marasa mutunci. A ce kan jan baki guda uku au jagira guda ɗaya su dawo min da kaya. Kayan nawa aka zuba musu da har za su dawo da shi? Wannan nawa yake?
Umma, dan Allah ki haƙuri. Dan Allah.
Na ce ka fita ka bani guri ko? Tsiyata wai kan jan baki guda uku, ba guda uku a ciki, ba jagira guda ɗaya, wai su dawo da kayan su sun zama matsiyata. To ba za a yi auren ba, an fa.
Mutanen da ba san darajar ba, ba san mutuncin ba. Dage sakin aure ɗan su, wallahi idan kukan jini zaki ba ki aure ɗan wannan gidan ba, na gaya miki. Ba za ki aure shi ba. Mutumiyar banza fa.